Kamfanin samar da wayar salula na Gafai Communication ya sake buɗe sabon reshen sayar da wayar salula a cikin birnin Katsina, game da bayar da kyautar gasar kacici-kacici ta Gafai Communication a ranar Talata 26 ga watan 1 shekara ta 2021. Shugaban kamfanin na samar da wayar salula da abinci na Gafai Communication da Gafai Restaurant, Alhaji Musa Gafai, ya sake buɗe sabon reshen sayar da wayar salula a rukunin shaguna na masallacin Modibbo Kandahar a nan birnin Katsina. Da yake gabatar da jawabinsa jim kaɗan bayan an buɗe wajen, Alhaji Musa Gafai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala akan yadda yake ta samun nasara a wajen gudanar da kasuwancinsa.
Domin Allah, kasuwa ba ƙaramin al'amari ba ce ba a wannan lokaci da muke ciki. Misali, a matsayina na matashi, na yi karatu na firamare, na yi karatu na sakandare, na yi karatu na jami'a, wanda dukansu ba wanda ba gama ba, amma kullum guri na in shiga kasuwa. Ko babu komi, ina tunani cewa in na dogara cewa sai na samu aiki sannan ci gaba tafiyar da rayuwata, to kullum cikin tunani nike, cikin kullum zulumi nike. Wannan kasuwar da na fara, na fara ta ne akan tafarki na ilimin da na fara samu na kwamfuta da na yi karatu. Na yi NCE akan kwamfuta, na yi digiri na akan kwamfuta. Na samu mashawarta suka bani, suka ce man in sayi kwamfuta ko ya yake in fara aiki da ita, ina downloading, ina sa software a cikin kwamfuta. Na samu dan waje na, a hankali a hankali ina samun ₦70, ₦50, ₦100, har na kawo wannan mataki da nake ciki yanzu, wanda yanzu a nan cikin jihar Katsina muna da shaguna wanda kowane shago muna da kusan sama da mutum bakwai wanda yake cin abinci ya dogara da wannan shagunan, sama da guda bakwai a nan cikin jihar Katsina. A kuma
Ina aiki da Gafe Communication a nan garin Katsina, kuma gaskiya ina jin daɗin aiki a nan Gafe Communication because shine is the one of in town in Katsina State, and to work with Gafe Communication, muna aiki da Gafe Communication, gaskiya is one of the important thing da muna jin daɗi kuma. And if in kai aiki da Gafe Communication, you will enjoy. In fact, you have enough allowances, the salary, no delay of salary.
Shi ma da yake godiya a madadin mutane uku waɗanda suka ci gasar kacici-kacici ta Gafai Communication, Abdulhadi Usamatu ya ƙara yaba ma kamfanin akan yadda yake kawo wayoyi masu inganci.
Sun saka gasa na waya da kuma abun da ya kamata su sa, sun sa. Na yi nasara, Allah ya bani nasara, na zo na ɗaya, na samu kyauta ta waya kamar yadda kuke gani haka. So dama dai kamfanin nan dai ina amfani da kayayyakinsu, suna da inganci, suna da quality. Yanzu haka waya da nake amfani da ita gaskiya ta Gafe Communication ce.
Da ƙarshe ya kira ga matasa da su yi ƙoƙari shiga cikin harkokin kasuwanci da kuma gasar ta kacici-kacici wadda ake gabatarwa mun su masu amfana. A sabon reshen na Gafai Communication da ke rukunin shagunan na masallacin Modibbo na Kandahar dai, za ku iya samun wayoyin hannu iri daban-daban game da jaket na wayoyin da kuma cajojin waya tun daga Tecno, Samsung, Vivo, Infinix, Airtel, Redmi da dai sauransu. Abdulrahman Kabir Jani, Mobile Media.